Domin samun ingantattun fina-finan Hausa da kuma waƙoƙi, ku danna subscribe. Sannan kuma ku danna ƙararrawa domin sanar da ku sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Mun gode da kallon tashar Al-Rahuz.
Kibiya da mashi kowanne daban, amma aikinsu iri ɗaya ne. Tsuntsun da ya ja ruwa shi ruwa kan doka. Ta bar kunyarta a cikin gida, ta tsinci da na sani a waje. Ni da Kanwata, Ni da Kanwata. A ƙoƙarinta na ƙaurace wa saurayi don gudun tsira da mutuncinta, sai dai ashe kash, linzami ya riga doki yin gaba.
Kin san me? Wallahi ina so ki zama irina ta yadda babu wani namiji da zai ga fuskar ki, ballantana har ya rabo ya saurare.
Kake bata kanki lokaci, dan wannan shawarar take ba za ta yi aiki ba. Ni nake fatan a ce kafin na gama karatu in samu mijin aure in shiga ɗaki na kike bani wata shawara?
Amma dai sai kin zaɓa ko?
Wani zaɓe? Ai ba wani zaɓin da ya fi na Allah. Kawai ni buri na Allah ya bani miji na gari.
Ta yaya kadan da yake a waje zai yaƙi kadan da yake a cikin ruwa? Ni da Kanwata, Ni da Kanwata.
Wani ɗan anace ne, ni kaina ban san me yake nufi da ni ba. Kullum idan zan tafi makaranta sai ya tare min hanya, haka zalika ma idan na dawo haka yake yi. Haba.
Amma gaskiya baki da hankali. To wai yanzu ke ba za ki gode wa Allah ba? Har kin samu wanda ya nace maki yake binki in kin fita in kin dawo.
Bambancinta da yayanta shi kadai ya bambanta ra'ayi tsakaninta da saurayinta. Ta ina aka fara kuma ta ina za a kare. Ni da Kanwata.
Sun ki ce ba 'yan mata ba? A'a. Mu gani, kalle ni. Yawwa, yanzu aka zo wajen ko kefa.
Na gani zuciya ta amince ta so.
Lissafinsa daban, lissafinta daban, lissafin yayar daban. Masu iya magana na cewa ba a bari a kwashe gabaki ɗaya. Ni da Kanwata, Ni da Kanwata.
Ai dama na faɗa ma tun farko baka yadda ba. Ga kuma abin da ya faru. Ita mace in har tana son ka, salonta bambanta yake.
Idan samari suna binki, ba gudun musu ya kamata za ki riƙa yi ba. Kuma ba maganganu mara daɗi ya kamata ki riƙa faɗa masu ba. Kamata ya ki bi su a hankali. Sai a rabu cikin hikima ko?
Kinga, ni fa wallahi ba zan taɓa iya lallaɓa saurayi ba. Yanda nake ji na da ƙuruciya ta kuma Allah ya bani ki, wallahi ba zan taɓa iya lallaɓa saurayi ba. Gwanda in ta ja musu aji.
To rasa kunya. Me za ki zaɓa? Saurayi?
Kin fita kyau sosai. Anya maman kuɗi baban kuɗi da ita ba.
A wannan zamanin da muke ciki yadda kowa yake so ya rufa wa kansa asiri, amma ke sai wasu zantuka kike yi saboda ba ki da kunya?
Rabon da ci abinci in ji daɗin abinci haka tun ina yaro.
Amma dai zolaya ta kake yi ko?
Ai ba maganar zolaya a ciki, ya gaskiya na faɗa.
Wani irin abinci kika dafa?
Bai yi daɗi ba ne?
Ban sani ba.
To wallahi bari in faɗa miki, idan baki ƙyale ni kin daina shiga harka na ba, zan yi miki rashin mutunci, na faɗa miki.
Sai kai hankali da Anti Zainab dan ta sha gaban kowa a wajen mommy.
Faɗi ki ƙara faɗi, ban ce kin yi ƙarya ba. Gaskiya ta gaya maka.
Amma gaskiya na baki da dama yanzu saboda Allah abu da ke gaya mishi kenan.
Kin sa mini Nescafe a ciki?
Na sa.
Yawa mami, ina alƙawarin da kika yi mun da kika ce idan na auren mace ta gari mai hankali mai ilimi zaki mu.
Ba kai kamata ka faɗi wannan ba, ni ce. Momi, na alƙawarin da kika yi masa.
Kamfanin Al-Rahuz Film Production suka ɗauki nauyin kawo muku wannan ƙayataccen shiri. Mashirin shirin Nura Mustapha Waye, wanda ya ba da umarni Nura Mustapha Waye. Ni da Kanwata.
Sanda zuwa.
Yawa. Salima, ko me ake kiranki da shi? Na lallabe ki, na bi ki a hankali. Ke, wannan shegen da yake cikin nan naki, wallahi ba za ki aiko mana shi a gidan nan ba. Ba za ki taɓa zama da wannan shegen da yake cikin ki a cikin gidan nan ba. A'a, dole ne? Munafuka? Algunguma? Mai ruwan aljanu? In ban da munafurci da iya Kini bibi, yaron da bai da lafiya muna fama da shi ki ce ai ya kunsa miki wannan kunsashen na cikin ki, ƙarya kike. Na faɗa miki wannan ɗaya ɗana wani ko ke kika haifan min shi ne, dole ne ki kwashi kayan ki ki bar gidan nan. Mu ba za mu zauna da fasika karuwa a kuna a shawo a cikin gidan nan ba. Tafiya zaki. Tunda na lallame ki, na bi ki a hankali, na lallame ki, na bi ki a hankali, kin ki ji ko? To wallahi zan sa kabite wajen 10 su zo su fitar da ke da ƙarfi a cikin gidan. Ai ba gidan ubanki ba ne. Ko na ubanki ne ba tare muka haɗa kuɗi muka gina gidan nan ba. Kuma ɗan nan lokacin da na ɗau cikin shi ba ta duniyan nan. Ban man shi ba dai lafiya gare shi ba, bare ki ce shi ya ƙunsa miki wannan jaraban da yake cikin nan naki ba. Ban yadda ba, ƙarya kike, ke karuwa ce.
Wannan kalmar ta yi tsauri gare ni. Aure ya kawo ni gidanki da kuma taimakon ɗanki. Kar ki tunanin saboda arzikin ku nake tare da shi. Ko ɗaya. Na aure shi ne don in raya sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ta yaya zan yi in kyamaci Abdul?
Yi min wazi waliya. Munafaka za ta haɗa ni da Allah. Munafaka. To ƙarya kike. Sai kin bar mana gidan nan. To ba ma son taimakon dole ne? Ki bar min ɗana yanda Allah ya bani shi. Ɗan da bai da lafiya, bai da lafiya. Ki dube shi ki ce shi ya miki wannan abu, ƙarya kike. Sai kin bar gidan nan. Karuwa, fasika, irin ki munafuka. Ƙarya kike. Ni na san kowaye ya kunsa miki shi, Alhaji Garba. Garba Idi ne. Na san komai.
Abdul, Abdul, dan Allah dan Annabi ka sake ni. Dan Allah dan darajar manzon Allah ka sake ni Abdul. Abdul, na gaji da wannan tijaran, na gaji da masifan nan da nake fama da shi Abdul.
So shi yake sa ɗan adam ya yi fariya, ya ji ya fi kowa ya yi daban a halitta.
Abdul, ka sauke mu wannan azaba Abdul. Da me zan ji? Da cikin da ke jikina ko da masifar mahaifiyarka Abdul. Dan Allah na Annabi ka sauke mu Abdul.
Na sami mai suna madubin zuciya, ta so ni so ni ma ina ƙaunarta. Kullum na ganta ta ganni sai na ji zuciya ta yi mun fari fat ba duhu a cikinta, har ma nake ji ni.
Allah, Allah gani gare ka. Allah kai ne gatana, kuma kai ne gatan kowa. Allah kana gani irin musifan da ta shiga. Allah ka fidda ni daga cikin wannan ƙangi. Allah kana gani ban ha'inci mijina ba, kuma baka siffa ni da siffofin fasikai ba. Allah wannan jarabawa da ka sani a ciki, Allah ka bani ikon cinta. Allah ka yafe mu.
Na tabbatar suna da sasiri cikin duk zuciya, domin ko Allah shi ya sa ga halitta. So shi yake sa ɗan adam ya yi fariya, ya ji ya fi kowa ya yi daban a halitta.
Dan Allah karki tafi.
Kai cikata. Tafi.
Dan Allah karki tafi. Na san ki.
Kai, a lallai baki ya buɗe.
Abdul, ka yi haƙuri. Na tabbata muna son junanmu, kuma ni ban tsarge ka ba. Kuma insha Allah Allah zai kawo mana ɗauki. Hajiya, ina son ki sani, ni Salima na nuna halacci gare ku. Na so ɗanki lokacin da ke kike kyamar shi. Na auri ɗanki lokacin da babu wani mai auren shi. Na kuma bar duk wani hidimomi na a sanadiyyar kula da yaranki. Amma wannan sakayyan shine zai biyo mu. Na gode, na tabbata wani hanin ne Allah ya juya min. Amma ina so ki sani, na saki kowa na kama Allah. Kuma wannan cikin da yake tare da ni, zan je in kula da shi kamar mai uba. Zan so shi kamar wanda uba yake son ɗan shi.
Gode, sai wata rana.
Kai, zan fasa maka baki, cika ka tafi, tafi. Kai ma tafiya za mu yi gida. Mu tafi gidan ubanka. Tunda nan mai duba ka ta tafi. Ba mai kai ka ga yaro, zo nan. Zo nan.
Ina son matata.
Abdul, na fi kowa sanin kana son matarka, ni kukan nan ne bana so. Ka yi haƙuri, ni zan je in ɗauko matarka in dama da ita. Ka yi haƙuri don Allah ka daina wannan kukan. Ka san bana son kukanka. Ka yi haƙuri, zan dama da matarka. Gaskiya ne, yanzu abin da nake so da kai, ka yi haƙuri, komai zai zama daidai. Ni zan je in ɗauko matarka in dama da ita. Ni kukan da kake ne ba na son sa, ba na jin daɗi. Yanzu
Ai ta ce ba ciki na ba ne.
Ishuru, ishuru, ishuru. Abin da ka faɗa ba daidai ba ne. Ishuru Abdul, ishuru Abdul, ishuru, ishuru. Ka yi shiru, ba na son kake abin da kake, ka yi shiru. Cikinka ne. Kuma annabin rahama ya ce mai aure don ma ya fafa ya samu zuri'a. Wannan yana ɗaya daga cikin abin da yasa nake jin daɗi yau ga ɗana ya aure kuma matarsa tana da ciki za ta haihu domin annabi ya alfahari da zuri'ar shi. Wannan ina jin daɗi da wannan. Kuma kamar ka yi haƙuri ka daina kuka, in kana kuka ni ma kuka za ka sani. Ka yi haƙuri, halitta ce ta Ubangiji. Bayan matar ta ka ba wani abu da kake so in so ma.
Matata kawai nake so.
To wannan an riga an gama. Za a dama da ita. Ka yi haƙuri Abdul, ka yi haƙuri dan Allah Abdul. Ka tashi ka je ka wanka ka ci abinci ka huta ka bacci.
Ta so ni so ni ma ina ƙaunarta.
Sami iya hankali.
Kullum na ganta ta ganni sai na ji zuciya.
Kai Abdul, Abdul, me nake gani haka? Kai da baka da lafiya za ka wanki? Ko da kana da lafiya ai wanki ba naka ba ne. Eh?
Mama ce ta ce sai na yi wanki tun da na ƙi in saki Salima.
Maman ce ta ce sai ka yi saboda ka ƙi saki Salima? Ta ce saboda baka saki matarka ba? Ba komai. Tashi mu je gurin mama. Tashi mu je kwashewa. Mu je. Kina ina ne? Hajiya! Kina ina?
Gani na zuwa.
Yanzu ke irin adalcin da zaki nuna Abdul kenan? Eh? Irin adalcin da kike so ki nuna masa kenan? Kamar Abdul ki bashi wanki, wankin kayansa. Ai ko yana da lafiya kin san ba a wanki a gidan nan, kaiwa ake. Eh? Irin adalcin da kike so ki nuna a rayuwar Abdul kenan? Eh? Kamar Abdul ki tara masa wankinsa sai wanki da kansa. Hasali ma da na tambaye shi, shi ya ce kin masa dole sai ya wanke kayan hajiya. Yaushe aka taɓa wankin kaya a gidan nan? Kin san waje ake kaiwa. Irin adalcin da zaki kenan? To bari in gaya miki. Daga yau sai yau, kada in ji kada in gani, kar ki ƙara shi wanki a gidan nan.
Wannan abin da yake yi horo ne na bijirewa iyayen shi da yayi. Na dalilin shi da baya bin iyayen shi.
To bari in gaya miki. Ni bai min rashin adalci ba, kuma abin da Abdul yayi yayi daidai, kuma kamar yadda kike kirarin horo ne, kuma kike tallafa wata kalma a kansa, wallahi zaki gani a ƙwaryarki. Abdul ne, Allah ne ya halicce shi kamar yadda ya halicce ki, ya halicce ni. Kuma daga yau sai yau, kada ki ƙara ba shi wanki, ko da na wani dosta ne ko na abu. Ni mahaifinsa zan je in dawo masa da matarsa gidan nan, dan gidana ne.
Wani Saliman! Ba na son ji, kar ka sake! Wallahi kar ka kuma! Ba ta isa ta shigo gidan nan ba. Idan ko ta shigo cikin gidan nan, farin cikin da yake cikin gidan nan ya ƙare. Wallahi ba ta isa ba. Saliman me? Ni Zainabu.
Ba zan zauna da fasika a cikin gidan nan ba.
Allah saka da alheri. Allah ya ba da lada a wanda aka.
Wannan abu kuma sai na je ya faru wannan al'amari haka.
Ke dai bari. Ni babban abin da yake damuna ma guda ɗaya ne. Ai yarinyar nan ta yi shahadi. Yaron nan da yake duba yana da larura, amma ta dage ta cije ta ce dole shi za ta aura. Aka aura mata, amma ki duba wulakancin da ai dinga biyo baya daga wannan sai wannan. Gashi nan tana zaune kullum a cikin kunci, kuka ba na dare ba na rana babu na safe.
Wallahi.
Ni kaina hankali na ba a kwance yake ba da ni da mahaifinta.
Gaskiya hankalinki ba zai kwanta ba. Ni kaina bakin cikin ne yasa wallahi nace sai na zo na jajanta miki.
Kai. Wallahi.
Tunda wannan al'amari ne wanda in ya samu dan uwanka dole ne ka zo ka jajanta mishi, ko ba haka ba?
Wallahi ƙawata.
To Ubangiji Allah ya rufe asiri.
Amin a.
Wannan abu ke ma sai ki toshe kunnuwanki.
To ya za
Ki ji ki ki ji, ki gani kuma ki ki gani. Saboda kaddara ta riga ta faɗa, a rungume ta kawai yanda ta samu. A yi haƙuri da ikon Allah.
bare ma ba kaddara bace, ba kaddara bace ƙawata, duk maganan mutane ne wallahi.
Kenan Allah ya rufe asiri.
Duk wanda ya maka shar ya koma kansa, Allah zai saka maka.
Wannan haka yake. To Allah shi kyauta.
Na gode. Ki gaida gida.
To gida zai ji.
Allah saka da alheri.
To sai an kwana biyu.
Yawwa.
To madalla.
To. Ta ce mu dawo ne. Ce mu tsaya dawo.
Malam, Allah yadda za mu ji alheri. Malam. Waye?
Amma sai na je.
Allah ka ji shi mu alheri ya Allah.
Barkanku da arziki. Ta haihu lafiya, ta samu ɗa namiji.
Mun gode maka.
Alhamdulillah.
Ma iya zuwa?
Za ku iya zuwa.
A'a.
To, mun gode maka.
Na ji daɗin wannan albishir wallahi.
Umma, na haihu lafiya, amma ban san menene makoman ɗana ba.
Salima, ki kwantar da hankalinki. Kamar yadda muka baki tarbiyya, shi ma haka za mu bashi tarbiyya. Insha Allah.
Ina son ki daina tada hankalinki. Wannan bai kai munzalin da zaki damu ba. Domin mu mun yaba da tarbiyyar da muka baki. Kuma mun san ɗanki ɗan halak ne. Don haka wannan ba abin damuwa ba ne.
Gaskiya ne.
Salima, ya jikin naki?
Allah ya sauke.
Ba da inda yake miki ciwo ko? To Allah ya ƙara sauƙi.
Haka yake.
Kuma abin ya faru sai kamar Allah bai nufi yiwuwar faruwar abin ba.
Wallahi. Gaskiya ne likita.
To, abin da dai nake ƙara jaddada maka, alhamdulillah jikin yarinyar ka yayi sauƙi sosai.
Gaskiya ne. Eh. Masha Allah.
Jikin yarinyar ka yayi kyau.
To alhamdulillah.
Ina tunanin ma cewar Yau zan sallame ta ku tafi gabaki ɗaya.
To abu yayi kyau wallahi.
Yawwa.
Allah saka da alheri.
Amin dan arziki Allah.
Masha Allah.
Dan magungunan da za ta sha na riga na haɗa kuma na zane yadda za ta yi amfani da shi.
To shikenan.
Wannan takardar magungunan ce da sallama ta gabaki ɗaya.
To alhamdulillah.
In an je gida sai a kula akan shan maganin nata.
To masha Allah.
Sai a kula.
Allah saka da alheri likita.
Allah ya ƙara lafiya.
Allah saka da alheri.
Allah ya ƙara lafiya.
Mun gode.
Ni ma na gode.
Mun gode.
Allah ya ƙara lafiya. Na gode.
Kai alhamdulillah.
Kai, karɓi. Ka rubuta mata saki uku. Kai Abdul, ka saki Salima matanka saki uku. Ko ka furta daga bakinka ka sake ta.
Ba umma, me yasa kike son gani na cikin baƙin ciki? Ina son matata.
Wannan abin da nake maka shi ake kira so da ƙauna. Ka rubuta mata saki guda uku kuma ba kai ba ita har abada.
Ba zan iya ba.
To, na ji tunda kai ba za ka sake ta ba kuma ni ba ni da ikon sake ta. Amma ai ko tunanin ko su sa sake ta.
Ban gane ba.
Ina raye da numfashina da lafiyana ba zan taɓa yadda ka zauna da yarinyar nan fasika ba, Abdul.
Ma.
Yaron da bai da lafiya muna fama da shi ki ce ai ya kunsa miki wannan kunsashen na cikin ki, ƙarya kike. Na faɗa miki wannan ɗaya ɗana wani ko ke kika haifan min shi ne dole ne ki kwashi kayanki ki bar gidan nan. Ki kwashi kayanki ki bar gidan nan. Mu ba za mu zauna da fasika karuwa a kuna a shawo a cikin gidan nan ba. Tafiya za ki.
Ai dole ne na koka abin da kuna idan na duba. Mutane sun manta cewa Allah shi ke yanda yake so. Allah kai halittu ka tsara komai yanda kake so. Kai kayo mini wannan halitta, kai mini komai ni kam ina so. Wasu ne can suke guduna sun gaza gano hakan kake so. Godiya gare ka sarki, abin da kai min nake yabawa.
Saki kowa ka kama Allah, ƙarshe ba za ka yi da na sani ba.
Dan uwana lura sosai, shi ɗan adam ai kala-kala ne.
Saki kowa kama Allah.
Wani ma za ka gan shi bai kai guda ba, iko na rabbana ne.
Saki kowa kama Allah.
To akwai wanda baya ji bai gani, idanunsa sirfe ne.
Saki kowa kama Allah.
To ku gane rabi ne ke da komai ke da kowa.
Kai haƙuri ka daina kuka, kai ma mutum ne kamar
Shi daidai ƙarshensa sai ka yi marhawaye.
Saki kowa kama
Kai hantara ta da nuna bambanci suka sanya nake hawaye.
Saki kowa kama Allah.
Allahu in yi so yadda nake sai ku dawo.
Ni fa kai ne rayuwata, zuciyata kai ta kewa. Yaya maza ai na barka nai rashin mai ɗeba kewa.
Wayo ruhina.
Kar ka manta zuciyarka da tawa daidai suke bugawa.
Zuciya kar ta saki ƙetare maganar iyaye.
Kai haƙuri ka daina kuka, kai ma mutum ne kamar mutane. Saki kowa ka kama Allah, ƙarshe ba za ka yi da na sani ba.
Ai dole ne na koka abin da kuna idan na duba. Ki kowa ka kama Allah haka.
Abdul, ya na ganka haka?
Zuwa ne in taimake ki da ke da wannan bebin saboda soyayya da ke tsakanin ki.
Dama kana magana?
Babu abin da Allah bai iya ba. Zo mu je, zo mu je.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. La hawla wala quwwata illa billah. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Abdul ya yi magana. Yaro na ya faɗa ruwa. Wayo. Alhamdulillah. Wataƙila samun ka alkhairi ne a gare ni. Kaga gashi yanzu an haɗa hadari. Allah zai saukar da ruwa ga bayinsa. Kwanta in je in kwaso maka kayan shanyanka.
Kafafen labarai, yaɗa labarai, ana ta magana a yi ƙoƙari. Saboda haka duk wata tsafta da ka sani, duk wani addini da na Kiristanci da na Musulunci, halal ne, tsafta gaskiya ce.
So da ku kowa ya kwantar da hankalinsa. A nutsu. Duk inda aka ce an zauna ana son za a yi maslaha, to babu buƙatar ɗaga haƙarƙari ko ta da numfashi. Gaskiya. Ku kwantar da hankalinku. Tunda har magana ta zama akwai sha'anin jifa da zina kuma har da samun haihuwa, to hakika wannan mas'ala ta ku babba ce, dole sai an kwantar da hankali. Allah ya sa mu gano mafitar yadda za a warware wannan al'amari. Abin da zan soma da shi shine, baiwa Allah, ki dubi Allah, ki dubi girman Muhammadu Rasulullahi, ki sani cewa za ki mutu kuma Allah zai tashe ki, ki tsaya a gabansa. Babu komai a gaba gare ki, babu komai a gaba gare ki sai wuta, sai mala'ikunsa. Ki gaya mana gaskiya, shin kin taɓa ganin wannan yarinyar ta fita waje ta je ta aikata wani abin da Allah bai yarda da shi ba?
Eh to, an gani tunda ƙawata ta gani, tamkar ni na gani kenan, don na yarda da ƙawata ba za ta cuce ni ba, kuma ba za ta so abin da zai cuce ni ba. Ƙawata yi bayani mana.
Baiwa Allah, ki dubi Allah, ki gaya mana, kin taɓa gani da idanunki wannan yarinyar ta fita waje ta je ta aika fasikancin da kuke jifanta da shi?
Eh, na ganta. Kuma ke ma na kai ki kin ganta ko? Fasika ce.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
To wannan kalmar da farko kafin fara cewa komai sai da nace babu magana da gangar kai. Wannan al'amari duk an zo ƙarshe. Tunda kin ce kin gani, wani abu ne mai sauƙin sauƙaƙewa. Kin ga wani abin da ke gabana? Qur'ani shi ne maganganun da Ubangiji ya sauka da Sayyidina Rasulullahi. Kuma mun yi imani da abin da yake cikinsa, kuma ke ma kin yi imani da abin da yake cikinsa. Saboda ka ki ɗauki wannan Alƙur'ani ki ɗora a kanki ko ki riƙe, ki ce billahi allazi la ilaha illa huwa, kin taɓa ganin wannan yarinya ta fita waje ta je ta aikata abin da bai kamata ba da wani har an samu da.
A'a, ni gaskiya ba zan rantse ba, amma dai na san na ganta. Ko? Mun ganta tare da kima. Ni dai amma ba zan rantse ba.
Ba za ki rantse ba.
A'a, ƙawata, ban gane ba za ki rantse mana. Mu da muke da gaskiya.
A'a, ni ba zan rantse ba.
Ki rantse da Ƙur'ani.
Ƙawata, ya za a yi rantse ne? Ai ba sai na rantse ba. Ai mun ganta kawai, kuma mun ganta, ke ma kin san an ganta. Amma ni ba sai na rantse ba.
Ai mu mun san muna da gaskiya. Don haka idan kin rantse ai ba abin da zai faru. Karɓa ki rantse.
Ni ba zan rantse ba. Ni ba zan rantse ba.
Idan ba za ki rantse ba, kenan akwai wani dalilin da isa kike gudun ba za ki ɗauki littafin Allah ki rantsuwa a kansa ba. Saboda haka muna da buƙata ki gaya mana kina da wani dalilin da yasa kika aikata haka.
Gaskiya na kasance a baya. Kuna shan sha'anin ba a neman mutane sai dai ƙwallon. Zan kira ki zan.
Wanne za ki sha cikin lemo da ruwa? Ruwa da ki sha Fanta. Gashi.
Ke kamar har yanzu baki daina wannan abin naki ba.
Ina zan daina, shikenan kuma. Dan na haihu na girma kuma shikenan ba zan gyara jikina ba, ba zan yi yanda na dace yanda ya kamata in yi ba. Ba zai yiwu ba.
Ke ni ko in tambaye ki ba. Bana na an ce kin haihu. Ina ɗan nawa yake?
Wani ɗan yana gidan shi. Ɗan da ya girma. Ke ni kwanan nan ma za a fara ce min kaka.
Kadda ki ce min wai har ya haihu.
Lallai kin jima baki zo gidan nan ba.
Gaskiya ne, girman ɗan mutum ba wuya. To, ƙawata, ni bari in zo in tashi in tafi.
Kai. Ki daina abin da kike daga zuwanki ko minti 30 baki ba ki ce za ki tashi ki tafi haba shekara nawa ba mu haɗu ba.
Ba za ki gane abin da nake nufi ba.
Kin san ka shigo da kaya, ƙoƙarin ka yanzu duk ka sassamu ka tuttura. Shi ne yasa ki yi haƙuri. Ba dai yanzu na zo ba, za ki gani wata rana.
Gaskiya ne.
Bari in tashi in tafi.
Ajiyan Kano ta Jidda.
Bismillah. Ni zan wuce. Sai kuma bayan kwana biyu Allah ya kai.
Ya kamata kuwa. In baki ma zo ba ni da kaina. Zan zo ai. Me faru?
Ah, hoto na ga yayi kyau.
Kin san mai gidan shegen gaye ne.
Gaskiya ne. To ni zan wuce. Wannan shine zalunci mafi muni da aka taɓa yi min a rayuwa. Kuma zan ɗauki mataki mai muni ga wannan lamarin. Ni ce macen da Alhaji Sadi ya kamata ya aura, kuma ya min alƙawari. Amma kuma ya za a yi auri ƙawata? Shin hakan shine adalci? Wallahi na yi ƙuduri sai na tarwatsa wannan auren. Idan ko ban tarwatsa shi ba, zan tarwatsa duk wani farin ciki da yake cikin gidan. Daga yau kuma na sa ƙafar lalubo duk wani farin ciki da yake cikin zuri'an nan in kuma tarwatsa shi. Dalilin wannan shi yasa na ce in Allah ya yarda dukkan farin cikin da ke gidan Alhaji Sadi sai na tarwatsa shi. Kuma haka na kasance ina bibiyansa.
Mijin nawa?
Da na ga shi da matarsa ban samu mafaka ba, sai na samu labarin auren ɗansa. Ranar farko da na fara shiga gidan, tunan na fara samun abin da zan. Kuma na bi ta kowane hanya don in yi hakan, amma ban samu dama ba. Sai da na je wurin ɗansa lokacin da muka je da ƙawata Hajiya Zainab.
Salima, sannu kina ta ɗawainiya dai da mu yarinyar kirki.
Kadda ki ce min wannan yarinya ita ce surukar taki.
Ƙwarai kuwa ita ce.
Yanzu dai kake tabbatar min da wannan yarinya, wannan karuwar yarinya ita ce matar Abdul.
Karuwa?
To ni ai tun da nake da Hajiya ban taɓa sanin cewa Hajiya kwata-kwata amfanin ilimin ki ne ban gan shi ba. Yarinyar da ta yi ciki ya kai sau 7?
Kar ki faɗa ma.
Yarinyar nan ta zubar da ciki ya kai sau 7. In gaya miki, in ma baki sani ba. Da haka in zaki ɗauki mataki ki san matakin da zaki ɗauka. Tun daga wannan ranar na ƙudurta cewa sai na tarwatsa wannan auren.
Lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Na kasance ina bibiyar ita Salima domin in samu wani aibinta, amma ban samu ba. Sai daga baya na ga tun da Hajiya Zainab ta yarda da ni, bari in fito musu ta sigan makirci.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
To shine kika aikata wannan.
Haka ne.
Amma ya sa abin da kika yi baki kyauta.
Shi yasa na ce yau lallai sai mun zo gurin malamin nan. Naga kina ta wani zazzara ido kina ɗarɗar. Allah ya tsine miki albarka sheki ya tsinan ne.
Kamata ba a dakata haka, bai kamata ba. Ke ba abin da ya kamace ki a yanzu illa ki kama istighfari, salatin annabi, karatun Qur'ani, kina tuba zuwa ga Allah, kina aikata aiki nagari, kina bibiyar wa'annan mutane da alheri sakamakon irin sharrin da kika kulla musu. Wannan shine kawai abin da yasa ki kare da duniya lafiya. Wannan abin da kika aikata mummunan al'amari ya saba sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ya keta ka'idar musulunci. Kin san abin da kasafi yake cikinsa kuwa? Kin san me aka kulle akan laifin wanda ya jefi wani da zina har da samun ɗa? To wallahi ki yi gaggawa maza, wallahi ki gaggawa maza, ki tuba zuwa ga Allah. Wa'annan bayan Allah ki nemi afuwarsu. Kin san matsayin mutumin da yake so ya raba aure kuwa?
Wallahi malam, ina zaman zamana ita ta dinga zuwa tana ta zuga ni. Yanzu ni malam ta tashi mu tafi. Miƙo min jika ta la ilaha.
Sai haƙuri sai yafe.
In sun yafe miki yayi daidai, amma ki gaggawa tuba zuwa ga Ubangiji sannan ki nemi afuwarsu.
Ya haƙuri Salima, ki yafe min.
Wannan matsiya cikin ita ta cuce ni. Yanzu ƙawata ko tausayi na ba za ki ji ba halin da ɗana yake ciki. Yi. Sannan ki fito min da wannan salon mene miki? Mijina mijinki ne.
Baba, yaya Garba ne fa doctor. Gashi na zo gidan ba ta nan.
Eh wallahi ta fita. Allah sarki. Salima kenan. Ya tun da
Abdul yana nan lafiya yaya na.
Allah sarki. Kai Salima, kin yi jihadi. Wato samun mata irin ku gaskiya a cikin al'umma da wuya. A rayuwa ina ganin yawanci idan mace ta auri irin mijinki, to wata za ta zauna da shi ba don Allah ba. Kawai don abin da yake hannunsu ko kuma yake gidansu. Amma abin da yake ban mamaki da ke, kai ni wallahi ina kallon ki kawai ya aljanna nake kallo. Saboda yadda kike kulawa da mijinki, ke ni da ina da ya mace ta kalli Abdul ta ce tana son sa, ce za ta auri wannan, ganin nake kawai za shigar da kanta ga wahala ne. Amma wannan abin da na ga kina yi wa mijinki, la ilaha illallah. Allah ya albarkace ki.
Amin yaya. To ai ka san yaya Abdul dole sai da taimako. Saboda me? Saboda irinsu. In kaga Allah ya ba su haka akwai baiwan da ya musu. Kuma ya zo da ina san shi. Kaga dole in taimaka masa.
Allah ya albarkace ki. Allah ya ba ku zuri'a ɗaya ba mai kyau. Na gode, na gode, Allah ya saka da alheri. Idan ta zo zan gaya mata.
To shi ke.
Na gode.
Na gode yaya.
Allah sarki. To bari in taka miki.
Na je gidansa ne sai na tada matarsa bata nan, shine yake gaya min yadda zan gudanar da lafiyan Abdul. Shine ta ga mu biyu.
Ku tashi mu tafi. Ke, ku tashi mu tafi.
Ba mun gode. A'a. To a'a, dakata.
Kai haƙuri.
Dakata. Ai ba ai haka.
Ba
Ba.
Dan da an ga muka ba mu da shi. Sai ai mana wannan ƙazafin. Ba zan taɓa yafiya ba. Ba zan taɓa yafiya. Hajiya
Wannan matsiya cikin ita ta cuce ni.
da ƙawarki sai mun tsaya da gobe kiyama. Salima, tashi mu tafi na ba.
Ke ta ji ai ya ta. Yanzu ke kina son mijinki?
Ina son shi.
Ina son shi?
Ke sai.
Rashin mutuncin da suka yi mana. Ina da
Dan Allah ka yi haƙuri. Ka kwantar da hankalinka. Ai komai ya farko zai yi ƙarshe. Ka gani?
Dattijo ba haka za a yi. Dattijo ba haka za a yi. Wa'annan yara ka a raba su. Ka yi haƙuri tunda tana son mijinta, mijinta kuma yana son ta, kuma ka dubi halin da yake ciki. Da wani saki a tsakaninku ne?
A'a.
Tunda babu wani saki a tsakaninsu. Yarinyar nan ta koma ɗakin ta. Shi ke tunda kun san.
Shikenan, shikenan na ba komai.
Ke. To, ai da za.
Ba komai. Ba komai. Shikenan.
Allah ya kyauta.
Allah ya isa.
Allah ya kyauta.
Amin. Ka ba mu je.
Na tabbatar suna da sasiri cikin duk zuciya, domin ko Allah shi ya sa ga halitta. So shi yake sa ɗan adam ya yi fariya, ya ji ya fi kowa ya yi daban a halitta. Na sami mai suna madubin zuciya, ta so ni so ni ma ina ƙaunarta. Kullum na ganta ta ganni sai na ji zuciya ta yi mun fari fat ba duhu a cikinta. Har ma nake ji ni ƙwarai kuwa zan iya in ba da raina don na ce toranta. Shi ɗan adam dai ajizi ne gaskiya, Na san da wannan tun ina makaranta.